Da za a fara ginawa shine sallah. To wannan sallah, annabin Allah ginshiki na farko sai da ya shekara 10 yana gina mutane akan wannan ginshiki na farko ɗin. Bayan wannan ginshiki, kafin a wajabta masa sallah sai da Allah ya jarrabe shi. Jarabawa kuma da Allah ya masa a Makka, waɗanda yake ganin su ne suke dafa masa, su ne suke tsaya masa, su suke taimaka masa a wajen da'awa, sai Allah ya ɗauke su. Mutum na farko baffansa Abu Talib, wanda shi ne ya tsaya wajen kare manzan Allah da duk abin da Allah ya bashi, duk adawan da Qurayshawa suka ɗauko mushrike akan annabin Allah yakan tsaya ya kare shi. Sai matarsa Khadija, wanda makaranta ce a karan kanta Khadija. To waɗannan mutum biyu Allah sai ya ɗauke su a shekara ta 10 ta bi'itha, wannan kafin hijira. Annabin Allah ya shiga damuwa wanda ya kai ga bayan rasuwan Khadija bai taɓa sake tuna wata mata a duniya ba, kuma bai taɓa samun mata da yake son ta sama da ita. Saboda har bayan mutuwarta yakan ambace ta Aisha ta ji haushi, ta ji baƙin ciki, ta ce me haka, ko ta ji ɓacin rai, me yasa kake tunawa da tsohuwan da ta riga ta halaka? Har ya kai ga annabin Allah ya tuna mata da ni'ima da albarka da Khadija take da shi. To bayan Allah ya ɗauke waɗannan, annabin Allah ya shiga wani hali, kai ma haka zai iya samu.
Na'am.
Wanda kake ganin shine madogaro a gurinka, in ka manta cewa Allah shine mai kare ka, shine mai tsaya maka, shine mai taimakonka, an ɗauke wani ka shiga ɗimuwa, ka shiga damuwa. To wannan daidai gabar don Allah ya gwada masa cewa shi ya hore waɗannan su zama masa garkuwa, sai ya nuna masa ma bari ya gwada masa ya yi Isra'i da Mi'raji da shi. Allah ya shirya masa wannan tafiyar, wanda hadisai ne tabbatattu a Bukhari da Muslim. Akwai hadisin Anas, akwai hadisin Abi Dharr, akwai hadisin Malik bin Sa'sa'a, akwai hadisin Abdullah bin Umar, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, akwai hadisin Abi Huraira. Duk da suka ruwaito kaɗan daga cikin wanda suka ruwaito ƙissar Isra'i da Mi'raji da aka yi da annabin Allah, wanda Alƙur'ani ya bayyana mana Isra'i. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Sarki ya tabbata ga wannan da ya tafi da bawansa cikin dare, al-Isra tafiya cikin dare, daga Makka min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjidil aqsa, zuwa ga masallaci al-aqsa wanda yake nesa, shine Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Wanda wannan ya fito a Qur'ani cewa Allah ya tafi da annabin Allah. Wanda suke da'awan Qur'ani sai su ce maka to wannan muka sani, ba mu san mi'raji ba. Saboda Qur'ani bai fito fili ya ce ya kuma daga nan Baitul Maqdis ya yi sama da shi ba. Ya tsaya da ya yi tafiya da shi daga Makka zuwa ina? Zuwa Baitul Maqdis. To amma me yasa to inda za a tambaye ka, me yasa Allah ta'ala bai yi bayanin mi'raji ba tare da abubuwan da suka faru na ban mamaki da annabin Allah a mi'raji, sai ya faɗi Isra'i kaɗai? Yanzu kai in na ce maka daga Maiduguri zuwa Abuja awa nawa zan ci? Kaddara babu jirgi, babu mota, jaki ne ko raƙumi ko doki zan hau, kwana nawa zan yi? Kai ka riski cewa ka san nisan wurin nan, Da an faɗa maka kasan tsakanin Maiduguri da Abuja, kasan nisansa. Sai ce maka a dare ɗaya na zo Abuja daga Maiduguri kuma na koma. Abin zai baka mamaki ko ba zai baka mamaki ba? Saboda kai ka saba tafiya. Ƙuraishawa sun san tsakanin Makka da Baitul Maqdis sukan ci tafiyan kusan wata 2. Amma annabin Allah, Allah sai ya ce a dare ɗaya ya tashe shi daga Makka ya je ina? Ya je Baitul Maqdis kuma ya wayi gari a Makka. Wannan abu ya fi bada mamaki akan abin da baka sani ba. Kawai in ce maka misali daga nan zuwa Bosso, guri ne baka san shi ba, za ka yi mamaki? Don na ce maka na yi tafiya kaza, na yi tafiya kaza, ba za ka yi mamaki ba. Saboda ka ‘yan uwa, shi yasa Allah Ta'ala ya fito da wannan don waɗanda Ƙur'ani yake sauka a lokacin sun san wannan tafiya. To kafin annabin Allah a yi masa wannan tafiyar, sai da aka shirya shi, aka masa wani tiyata na musamman. A waɗannan hadisai, Allah Ta'ala sai ya aiko mala'iku, mala'ika Jibril. Da ya zo, sai ya tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito da zuciyarsa, ya tsaga zuciyar. Wanda wannan tiyata ta biyu da aka wa annabin Allah kenan. An masa tiyata yana yaro, wanda aka cire dukkan wani rabon shaiɗan a cikin zuciyarsa aka wanke shi. To wannan kenan kai a musulmi, menene zai ci gaba da tsaftace ka, ya wanke ka, ya tsaftace ka daga zunuban da kake yi, ya sarkake zuciyarka daga munafunci da ƙarya da ƙeta da duk wani mummunan abin da zaka ƙulla a zuciyarka? Sallah tana ciki. Shi yasa aka yi wa annabin Allah wannan tiyata, aka kawo ruwan Zamzam, aka wanke zuciyar, aka zo da wani ƙwarya cike da hikima da imani. Kun ga abubuwa ne da ba a ganin su, amma cike da hikima da imani. Sai aka cusa a cikin zuciyar manzon Allah, aka mayar aka ɗinke. Kenan duk wanda yake son ya zama mai hikima, imaninsa ya ƙarfafu, wallahi ya riƙe sallah. Da aka yi masa wannan tiyata aka ɗinke, sai aka zo da Alburaq. Dabba ce wadda ta fi abin nan, jaki, kuma bata kai doki ba. Annabin Allah aka ɗora shi a kai, ya yi wannan tafiyar, wanda saurin wannan buraka iya inda idonsa ya ƙure a kallo, nan ne kafansa zai faɗi. Aksa ƙarfi, ba abin da ya kai shi sauri. Kai shi Baitul Maqdis, ya yi abin da ya yi, ya yi sama. Ya yi sama ƙofa ta ɗaya. Wannan tafiyar tsakanin annabin Allah, hadisi ya tabbata a Mu'jam Tabarani, hadisin Abdullah bin Mas'ud, annabin Allah ya faɗa mana cewa tsakanin nan zuwa sama tafiyan shekara 500. Tsakanin kowace sama da ‘yar uwarta tafiyan shekara 500. Amma a dare ɗaya mala'ika Jibril ya tafi. A wannan tafiyar, wadda waɗansu suke cewa za ka ji an faɗa cewa kofan sama tana daidai Baitul Maqdis. Daga can ne aka haura da shi, sai aka fara samun ƙofa ta farko. Wannan saman tana da ƙofa. Ƙofan nan kuma akwai masu gadi. Mai gadi kuma an nuna mana a shari'a yadda ake gadi. Mai gadi baya zama a wajen gate, a ciki yake zama for security purpose. Shi yasa da mala'ika Jibril ya zo, dole komai girmanka ko kai wane ne, a wannan gaban security ya fi ƙarfinka. Mala'ika Jibril ba wanda ya kai shi ɗaukaka a sama. Ba wanda Allah ya ɗaukaka cikin mala'iku irinsa. Muta'in thumma amin. Amma da ya zo da ladabi ya kwankwasa ƙofa ya nemi izini. Suka tambaye shi, "Kai waye?" In gidanka ne, me za ka ce? Ko ofis ɗinka ne, ko kai ne babba a gurin, me za ka ce in ɗan adam ne? "Ku buɗe min ƙofa." Ce, "A, Jibrilu ne." Wanda wannan shine ladabi na neman izini. In ka zo guri, ka kwankwasa ƙofa, aka ce waye, kar ka ce ni ne. Annabin Allah ya ce wannan ba ladabi ne na Izini ba. Ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Jabir, ya zo gurin manzon Allah, ya kwankwasa ƙofa, ya nemi izini. Annabin Allah ya ce wa? Ya ce ana ana. Annabin Allah ya ce ana ana. Ai sunan kowa ne ana ana. So daga Jibril ya faɗi sunansa, Jibrilu ne. Kai da waye? Ce ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dole ka faɗi kai da waye an tambaye ka. Ce an masa izini ya taho ne, invitation ya samu cewa ya zo? Mala'ika Jibril ya ce eh. Suka ce to marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a. Muna maraba da shi, madalla ga mai zuwa wanda ya zo. Sai suka buɗe ƙofa. Kaga haka ake gadi. Ba ka zama a wajen ƙofa, a ciki za ka zauna. A cikin kuma an nemi izini kar ka buɗe, sai ka tambayi wane ne. Da in mun ce akan wannan za mu yi bayani zai cinye mana lokaci.
Na'am.
To haka dai annabin Allah sai da ya ƙure inda Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha an faɗa inda abin da ke hawa daga nan inda yake tsayawa, abin da yake saukowa daga can yake saukowa ƙasa. Ba mai wuce wannan level ɗin. Nan mala'ika Jibril ya ce to daga nan nima nawa ya ƙare. Annabin Allah ya sake yin sama, inda ya je ya gana da Allah. Da ya je Allah sai ya wajabta masa salloli guda 50. Ya sauko. Ya wuce Annabi Musa a sama ta shida. A lokacin da ya zo wajen Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa sai ya ce masa, kun ga akwai maganar da Annabi Musa ya faɗa masa wanda na ce ba kissa muke son mu faɗa ba. Lokacin da ya gaida Annabi Musa zai wuce, Annabi Musa ya fashe da kuka. Aka ce Annabi Musa, me kake kuka? Ya ce wannan yaron da aka aiko bayana, al'ummarsa za su shiga aljanna sama da al'ummata. Wannan ba hasada ya yi masa ba. Don me? Abin da ke nuna maka haka, lokacin da annabin Allah ya sake sauko ya haɗu da Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce me aka wajabta wa al'ummarka? Sai ya ce Allah ya wajabta mani salloli guda 50. Annabi Musa don soyayya ne, kuma wannan ya kamata duk kowanmu ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Ka zama kana son wa ɗan uwanka alkhairi. Annabi Musa ya ce na yi gwagwarmaya sama da wanda kai. Na yi da mutanen da sun fi mutanenka ƙarfin jiki, ƙarfin ji, ƙarfin gani, ƙarfin komai. An nemi su yi abin da bai kai wannan ba sun gaza. Al'ummarka ba za ta iya ba. Based on experience. Kaga experience yakan taimaka. Yace ba za su iya ba, mutanenka ba za su iya ba, saboda ka ina son ka koma wurin Allah ka nemi sassauci. Ya koma aka rage 10. Ya sake dawowa Annabi Musa ya sake maimaita ka nemi rage, ka nemi rage, har suka zama guda 5. Suka zama 5 ɗin ma Annabi Musa har yanzu yana tausayin wannan al'umma. Ka je ka nemi rage, 5 ɗin ma ba za su iya ba. Dan Allah ka duba ka gani, tun wayewan gari zuwa isha'i, duk sallolin nan kana samun su. Kana jin cewa a cikin nishaɗi ka sa su a budget ɗinka cewa ba za ka rasa sallah ba. Ba ka ganin cewa sallah takan takura maka wani lokaci guda 5 ɗin nan, wanda duk iya sallanka minti nawa za ka yi? Duk iya sallanka. Ina ji awa 1, duk abin da za ka yi a rana na sallah awa 1 ta ishe ka. Ƙarƙari ka yi minti 15, 15, 15, sha, wanda wani ba zai kai 15. Annabi Musa ya ce ka je ka nemi a rage maka waɗannan guda 5. Allah sai ya ce a'a, na riga na yanke hukunci. Asali a Lauhil Mahfuz haka Allah ya kaddara guda 5 ɗin nan, wanda Lauhil Mahfuz ba mai ganin abin da yake ciki. Ya ce na riga na hukunta sallolin nan guda 5 dama su ne, amma 50 ɗin da na riga na faɗa. A riwayan Abi Dharrin Allah ya ce ladan da zan bayar ladan guda 50 da na faɗa ne. Guda 5 za ku yi, amma ladan 50 ɗin da na faɗan nan shi zan ci gaba da bayar. Saboda rahama irin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Shikenan, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga shirin da aka yi masa ya je ya karɓo sallah. Yana saukowa ya wayi gari a Makka, ya ba wa Qurayshawa labari, suka yi mamakin wannan tafiyar, ita ta ba su mamaki. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra bi abdi. Lokacin Abubakar Siddiq baya, ya tabbata a Mustadrakul Hakim, hadisin Aisha radiyallahu anha, lokacin da Qurayshawa suka je annabin Allah ya ba da wannan labari, da gudu suka je wajen Abubakar. Suka ce, ka ji abokin nan naka abin da ya faɗa, wai cikin dare ɗaya ya tafi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya haura sama sama. Su ba wannan saman ne ya dame su ba. Ta ce cikin dare ɗaya ya tafi daga nan wai zuwa Baitul Maqdis kuma ya je ya dawo. Gurin da muke zuwa kasuwanci sai mun ci zangon wata 2 muna tafiya. Sai ce shi ya faɗa? Suka ce eh, to na gaskata, na yadda da abin da ya faɗa, na imani. In zai faɗa mani yana duniyan nan, ya ce labari ya zo masa daga sama, mala'ika ya zo masa, na gaskata shi, me zai sa ba zan gaskata shi ba yanzu? Daga nan aka masa laƙabi as-Siddiq. To ya ƴan uwa, wannan sallah an wajabta ta, mala'ika Jibril ya sauko ya koya wa annabin Allah yadda ake yin ta da lokutanta, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri al-Ansari. To wannan sallah, kamar yadda na fara faɗa, duk wanda yake son imaninsa ya zama lallai imani ne na gaskiya, to sallah tana ɗaya daga cikin abin da yake fito da imanin mutum. Sa'annan sallah daga cikin fa'idodinta, yadda aka wanke zuciyar manzon Allah, haka take wanke ka daga zunubai. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ku faɗa mani, ƙaddara a kofan gidan kowane ɗaya daga cikinku akwai kogi wanda ruwa yana gudana, yana tafiya, ruwa mai kyau, mai tsafta. Daidai sallar asuba ya fito ya yi wanka, daidai sallan azahar ya yi wanka, daidai sallan la'asar ya yi wanka, daidai sallan magariba ya yi wanka, daidai sallan isha ya yi wanka. Dalla cikin wannan akwai mai wanka sau 5 a rana? In mutum ya ce maka ni fa a rana sau 3 nake wanka, ya kake kallon sa? Kai tsaftan naka ma ya ƙure. Annabin Allah ya tambaye su wannan tambaya don ya gaya musu wata fa'ida. Ya tambaye su ya ce musu, shin kuna ganin zai zama cewa wannan mutumin akwai wani dattin da zai riƙe a jikinsa ya wanka sau 5 a rana? Ya ce ina, babu wani ƙura da zai zauna a jikinsa. Annabin Allah ce to haka sallolin nan guda 5 suke wanke ka daga datti, daga zunubi, kamar yadda wannan mai wanka yake yi. Wannan yana cikin fa'idodin waɗannan salloli. Ka dinga halatto da wannan ma'ana a lokacin da kake zuwa sallah. Ce wannan sallah fa ga fa'idan da zan samu. Sa'an nan sallah takan gyara ɗabi'un mutum ta mai da shi mutumin kirki. Allah ta'ala yake cewa watlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Ka karanta abin da aka maka wahayi shine Alqur'ani, sa'an nan ka tsaye da sallah. Ba ka yi sallah ba. Tsaye da sallah na da bambanci da sallah. Saboda sallah Allah ya soki masu sallah, amma ya yabi masu tsaye da sallah. Ce wailul lil musalli. Saboda haka ka tsaye da sallah, sai ya ce inna salata, lallai sallan nan da kake kiyaye ta a lokacinta, ka yi ta kamar yadda annabin Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Tanha, takan hane ka anil fahsha'i wal munkar. Za ta hana ka daga alfahsha, aikata mummunan aiki. Duk abin da aka ce alfahsha, zina ne, ƙarya ne, duk wani laifi, in dai za ka lizimci yin sallah, Kuma yadda annabin Allah ya karantar, to wallahi za ta saka ka zama mutumin kirki. Saboda ɗaya daga cikin muhimmancin sallah zai saka ka kiyaye lokaci. Tanha anil fahsha'i wal munkar, duk wani lafazi wanda yake bai da daɗi, bai da kyau. Ya tabbata Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abi Huraira. An tambayi manzon Allah, an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan karanta wannan aya. Saka ce to ga wani mutum annabin Allah yana yin sallah ma yana sata. Yaya kenan? Ce in dai ya lizimci sallah yadda take za ta hane shi. In dai zai ci gaba da sallah yana fahimtar ma'anan sallah, to insha Allah ta'ala za ta hane shi. Tanha anil fahsha'i wal munkar. Wanda dukkanmu muna da ‘ya'ya, muna damuwa da tarbiyyar ‘ya'yanmu. Wallahi ba abin da zai sa yaronka ya tashi da tarbiyya irin ka hore shi akan sallah. Shi yasa farkon abin da annabin Allah ya fara faɗa shine yaran ku fara koya musu sallah. Hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullah ibn Amr, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa. Yace annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku umarci ƴaƴanku da sallah suna ƴan shekara 7. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 wa farriqu bainahum fil madaji. Ce ku dake su in ba su yi sallah ba in sun kai shekara 10, kuma kada ku haɗa su a makwanci ku raba su. Amma yau da ni da kai mun fi damuwa mu fara sa ‘ya'yanmu a nursery tun suna ne shekara 3. Baka damu da sallarsa ba, kuma kana son ya zama mutumin kirki. To wallahi in kana son ɗanka ya zama mutumin kirki, ka fara hora shi akan yayi sallah. Saboda ba abin da ke bakanta wa shaiɗan, ba abin da ke shaiɗan yake so ya hana ɗan adam irin ambaton Allah da me da sallah. Shi yasa shan kayan maye wanda baya sallah ne yake yin sa. Haka ne ko ba haka ba? Annabin Allah, Allah ta'ala cikin suratul Ma'ida mai ce inna ma yuridu shaytan, bayan ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri, sai ya ce wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Ce abin da shaidan yake nufi, yake so ya cinna adawa a tsakaninku, kiyayya a tsakaninku da keta a wajen shan kayan maye. Fil khamri wal maisir. Alhamr a nan duk abin da zai kauda hankalin mutum, kar ka ɗauka kawai giya burkutu da ake yi da duk wani abin da za ka sha ya kawar maka da hankali, to ya shiga cikin faɗin wannan. Wal maisir da caca wanda ya zama ruwan dare, kome betting. ‘Ya'yanmu ba abin da za ka ga in sun taru suna yi matasanmu sai dai ne akan ƙwallo, caca. Ce shaiɗan yakan cusa muku waɗannan abubuwan ne saboda ya haifar da adawa da ƙiyayya da ƙeta a tsakaninku. Sa'annan wa yasuddakum an dhikrillahi, ya tsare ku ya hana ku daga ambaton Allah. Ambaton Allah sawa'un zikiri za ka yi subhanallah, istighfari za ka yi subhanallah, sallah ita ce babban zikiri. Sallah shine babban gurin da ake ambaton Allah. Shi yasa Allah a can baya inda na faɗi wa aqimi sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ya ce ne wala dhikrullahi akbar. Me ake nufi wala dhikrullahi akbar? Abinda ake samu a sallah na ambaton Allah yafi abin da yake hanawa na fahsha wal munkar.
Ina fatan kun fahimci wannan.
Na'am.
Sallah tana hana alfasha da munkar, amma abinda aka fi samu a cikin sallah shine ambaton Allah. Saboda me? Tun farko abinda ka fara yi, me kace da ka zo sallah? Ka bayar da duk wani mai girma ba, kace me? Allahu Akbar. Allah ya fi komai girma, shi yasa zan tsaya wannan tsayuwa, shi kaɗai zan fuskanta. Ka shiga fadan Allah. Allahu Akbar. Kenan ya kamata duk wani abu a lokacin ka kau da shi gefe. Saboda abin da ake samu a cikin sallah mafi girma shine ambaton Allah. Wanda ya zo cikin suratul Juma'a zai fito maka fili. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au. Me ake nufi zikirullahi ana? Idan aka kira sallah ranar Juma'a, ku tafi zuwa me? Zikir a nan bi ma'ana ila sallah. Ku tafi zuwa ga sallah. Saboda sallan a nan ne ambaton Allah yake. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Taha ga Annabi Musa alaihi salam, wa aqimis salata li dhikri. Shi yasa sallah ginshikin tarbiyyar ‘ya'ya. Shaiɗan kana son ka tsare su, ka hore su akan sallah. Za su zama mutanen kirki. Saboda shaiɗan ba abin da yake ɓata masa, ba abin da yake son ya hana ɗan adam irin sallah. Ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Abi Huraira. Allah ya ƙara masa yadda, ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kira sallah shaiɗan guduwa yake yi. Yana fitar da iska mai ƙara, lahu durat. A riwayan Imamu Muslim na hadisin Jabir ya ce yakan tafi zuwa Rauha, wanda daga masallacin annabin Allah zuwa Rauha kilomita 30. Shaiɗan zai gudu ya tafi can saboda kar ya ji kiran sallah. Kaga idan kana gudun kiran sallah, ka yi daidai da shi. Wanda shine baya son jin kiran sallah. Ana kammala kiran sallah shaiɗan zai dawo. Ana tada iƙama zai sake guduwa. Ana shiga sallah zai dawo. In ya dawo sai ya shiga tsakaninka da sallanka. Abin da da baka tunawa. Wallahi ni dai nakan samu haka. Wani abin da ka manta ma ina yake, kana shiga sallah sai ka ga me? Ka ga waɗansu abin nan wani sarkakiya. Tunda ita sallah wallahi in kana da matsala ka yi sallah. I tell you za ka samu mafita. I assure you ma, ba ma I tell you ba. Wallahi za ka samu mafita. Shine shaiɗan sai ya zo, sai ya saka tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Wani lokacin ana sallan jam'i, kila kuna gani, har a je ruku'i ka ga wani direct contact yake tafiya ya tafi sujada. Ko ba kwa gani?
Yana faruwa.
Wani kuma sai an yi ruku'in ma yana tsaye. Ko kuma an tafi sujada ka ga mutum yana tsaye. Gaba ɗaya shaiɗan ya shigar da shi wata duniya. Ya tuna wannan, ya tuna wancan. Bal wani zaka ga har murmushi yana yi a sallah. A riwayan Imam Hussein, hannahu wa mannahu. Ya ta congratulating ɗinka, ya ta ɗora maka buri, kana cikin sallah. Hatta la yadri kam sallah, a ƙarshe in mai bin jam'i ne ya rasa, to raka'a ta nawa ne kam, musamman in masbuki. Ni dai wani lokaci yakan same ni. Ni ba masumi ba ne. Sai Allah in akwai wani kusa da shi mutum sai ya ɗan laluba ya gane to da wane muka shigo. Ko baya muku haka? Shaiɗan ne. Gaba ɗaya sai ya tafiyar da kai har a ƙarshe ka rasa ma sallan nawa ka sallata. Wai huɗu ne ko biyar ne ko nawa ne? Saboda shaiɗan baya son wannan fadan Allahn da ka shiga ka gana da shi ya maka abin da kake so. Allah ya biya maka bukatarka. Shaiɗan baya son haka. Shi yasa Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara ga waɗanda su damuwansu sallah, damuwansu masallaci, damuwansu sallan jam'i. Duk lokacin da ya bar masallaci yana ta jira yaushe za a kira sallah ya dawo masallaci. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Yace nau'in mutum guda bakwai Allah zai sanya su a inuwan al'arshi a wata riwaya. Ranan da babu wata inuwa sai ita, ranan da mutane za su shiga imuwa, su shiga tashin hankali, su shiga wani yanayi, amma shi wallahi sai dai ya kalli mutane suna wahala ba ruwan shi. Daga cikin waɗannan mutane bakwai da annabin Allah ya ambata sai ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid idza kharaja minha hatta ya'ud, a wata riwaya. Cewa mutumin da zuciyarsa ke rataye da masallaci, in ya fita masallaci shedul ɗinsa duk abin da zai yi yana kallon yaushe za a kira sallah, zai iya aje komai in dai lokacin sallah ya yi, kar ma ya rasa kabbaran harama. Ba kawai ya sallah da liman ba. Ya tabbata a sunan na Imam At-Tirmidhi hadisin Anas bin Malik, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu kabbaran harama na salloli duka a kwana 40 tare da liman, Allah zai aminta shi daga azaban wuta da kuma munafunci. Wanda ya tabbata cikin magabata Sa'id bin Jubair shekara 40 liman bai taɓa riga shi da kabbaran harama. To ni da kai kuma fa. Saboda haka sallah har yanzu yana daga cikin sabuban samun arziki, lizimtan sallah. Ya tabbata Mu'jamut Tabarani, hadisin Abdullahi bin Salam, Allah ya ƙara masa yarda. Yace annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan abubuwa suka cakuɗe masa a gida, wahala ta yi masa yawa, yakan ce wa iyalansa ku lizinci sallah. Sai ya karanta wannan wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ka umurci iyalanka da sallah, su yi haƙuri kuma wajen jurewa wajen kiyaye sallah. Mu ne masu azurta ka, saboda ka kar ya zama shine damuwanka. Saboda ka annabin Allah in ya shiga damuwa, wannan in abin da ya shafi arziki, haka annabin Allah duk abin da ya sha masa kai, duk abin da ya dame shi, sallah yake yi. Ya tabbata a sunan na Abi Dawud hadisin Bilal, annabin Allah abubuwa suka harɗe masa, yakan ce wa Bilal arihna bis sala, dan Allah ka kira sallah mu samu nutsuwa. Da ya tabbata sunanun Nasa'i hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son a cikin abun duniya abin da nake so akwai ƙanshi, turare da kuma mata, amma nutsuwan zuciya da kwanciyar hankali na yana game da sallah. Saboda ka ɗan uwa, duk abin da ya shige maka duhu, wallahi babu fadan da zaka shiga a biya maka buƙata irin fadan Allah shine sallah. Wallahi ka yi alwala, ka nufaci Allah, ka yi sallah cikin nutsuwa da halattar da Allah a gabanka, wallahi sai ka ga biyan buƙata. Bana ko shakka akan wannan. Kuma annabin Allah ya tabbatar mana da wannan, cewa kana son nutsuwa, ka shiga damuwa, to kai sallah. Haka hasken zuciyarka tana samuwa ne daga me? Daga sallah. Da annabin Allah ta'ala ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine mai haskaka sama ko mamallakin hasken sama da ƙasa. Zuwa ƙarshen aya, kaman an tambaya to wannan hasken da Allah ya ba da labarinsa a ina ake samunsa? Sai fi buyutin, a cikin waɗansu gidaddaje, adina Allahu an turfa, wanda Allah ya yi umarni a ɗaga a gina waɗannan gidaje. Waɗannan gidaje ne Allah ya ce a gina su? Wane gidaje ne? Masallaci. An turfa wa yuzkara fi hasmu, ya yi umarni a gina kuma ambace shi.
Saboda masallaci guri ne da ba abin da ake banda ambaton Allah a ciki, ibada ake yi a masallaci. Kasuwancin lahira ake a masallaci. Shi yasa aka hana cinikayya a cikin masallaci. Aka hana kasuwanci a cikin masallaci. Kasuwancin lahira ake a masallaci. Wa yuzkara fiha ismu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Ana masa tasbihi, tasbihi a nan zai ɗauki sallah safiya da maraice. Sai ce amma ba kowa ba ne, sai ce rijalu, waɗansu irin mazaje ne na musamman, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Wanda rayuwa, abin rayuwa ba ta shagaltar da su daga ambaton Allah da sallah da ba da zakka. Saboda haka ɗan uwa, wallahi sallah ba ƙaramin ginshiki yake wa musulmi ba. Ba ƙaramin gata ba ne, ba ƙaramin ganuwa ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka, insha Allah ta'ala, lura da cewa lokaci ya cin mana, insha Allah ta'ala bayan kiran sallah, la'alla, ban san tsarin ku ba, in akwai tambaya za mu buɗe ƙofa bayan kiran sallah kafin mu shiga sallah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.